Majalisar Tsaron Jihar Kaduna ta yanke shawarar sanya dokar hana fita sa'o'i 24 a garuruwan Kaduna da Zaria da ke jihar. Wannan na zuwa ne yayin da aka rawaito cewa masu zanga-zangar sun koma fasa shaguna, gidaje tare da sace kayayyakin jama'a da na gwamnati. Samuel Aruwan, kwamishinan ma'aikatan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, ya sanar da hakan ne a shafinsa na X a ranar Litinin 5 ga watan Agusta. Mr. Aruwan ya ce majalisar tsaro da ta ɗauki wannan mataki ne bayan gabatar da rahoto halin tsaro da jihar ke ciki ga gwamna Uba Sani. Sanarwar ta yi kira cewa gwamnatin jihar ta gano wasu ɓata gari sun ƙwace zanga-zangar lumanar inda suka rikide zuwa satar kayan jama'a. Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani, bayan ta yi nazari akan harkar tsaron jihar, ta ɗauki matakai huɗu kamar haka. Gwamnati ta ce akwai isassun hujjoji da ke nuna ƙarara cewa wasu miyagu sun ƙwace zanga-zanga da ake ci gaba da yi, inda suka koma fasa shaguna da lalata dukiyoyin jama'a da ma na gwamnati. Dangane da wannan abin takaici, Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ta yanke shawarwarin kafa dokar hana fita na sa'o'i 24 a garuruwan Kaduna, Zaria da kewaye ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin Kaduna ta shawarci 'yan jihar da su kasance cikin gida yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Sanarwar Mr. Aruwan ta kuma ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da sa ido domin duba dokar hana fita idan har buƙatar haka ta taso. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.